Amma kwamanda, magana muke yi akan yanayin da siyasar ke ciki. Mu dawo jihar ka ta Kano, hususan jam'iyyar ka ta APC, da tun bayan da aka ji mabukata sun fara yunƙurowa da zummar samun dama ake cin irin kayya-kayyar da aka fara yi. Gashi kai ma ka fara magana akan ƙaramar hukumar ka ta Bunkure. Sauran ƙananan hukumomi, yanzu ƙaramar hukumar Tarauni ma a baya-bayan nan an ce har dakatar da kakakin jam'iyyar ko kuma ƙorafi aka shigar akan kakakin jam'iyyar na jihar Kano akan layi da ake jin ya ɗauka.
To ai dama son zuciya ne, saboda ba dan wani abu ba, dan a bakanta wa mai girma Malam Ibrahim Shekarau a lokacin. Duk wanda ya san Aruwa ai ya san cewa yaron Shekarau ne, kuma a wannan lokaci ba a son sa a ruwan. Malam ya ɗauki Tarauni Local Government ya bashi. Dan lalacewa fa a ruwa fa da aka zo zaɓe, billahi lazi ƙuri'arsa ce shi shi kaɗai. Saboda bala'in baƙin jini a Tarauni, saboda sun ce ba ɗan Tarauni ba ne, kuma suna zargin ma cewa shi kam ba Bahaushen Kano ba ne. Wannan duk ya abin nan. Don haka a lokacin shi kuma ya matsu da shugabancin, aka ce idan za ka yi wa Malam bara'a shi kenan za mu baka, ya ce eh masa ba shi ba shi. Sannan suka ɗauki shugabancin sakataren suka ba shi. Kaga don haka butulci babu daɗi. Ko a cikin ɓarayi idan ya zama ɓarawo ya yi butulci ba zai albarka ba.
To amma fa 'yan gidan mutumin, ko in ce gwanin naka ne.
Shiwa?
Shi a ruwa kuma wataƙila a
Don Allah kaga, don Allah na juma na fi ka sanin a ruwa wane ne.
gwanin
Ina yake da wasu 'yan gida?
A misali
Ai 'yan gida sai dai 'ya'yan da ya haifa kawai.
M Nufi, ba shi yake
Za su bi shi akan dole. M Nasiru Ja'oji ma da kake gani cewa tallan ɗinyen makauniya ya ɗauko. Da makauniya ta san ɗinya ce a kanta kuma ta san baka ce, ba za ta ɗauka ba.
Kamar ya?
Ai shi Ja'oji da ya san wane ne a ruwa, billahi lazi ba zai yarda iraɓe shi ba ma.
Dan siyasa ne na gidi na ƙasa fa. Inda ka ce kaga ya yi ciyaman lokacin Malam Shekarau, kaga ai ya zama dan siyasa
Na gata ba, tare da shi muka yi publicity na jama'iyyar mu ta NNPP, ta ANPP kai, tare da shi muka yi. Amma saboda malam lokacin ya mutunta shi, ya karamta shi, Allah ya ji gan Anthony Janar Aliyu Umar, shi ne mai gidansa, shi yasa aka ba shi ciyaman ɗin. Aka ce to a cikin yan publicity a ɗauki wani a bashi, sai aka ɗauke shi aka bashi, a cikin mu aka bashi ciyaman ɗin. Amma bari in gaya ma, duk ɗan publicity da yake can bai taɓa cin fa'idar gwamnatin a ruwa ba. Yan taronnin ma ba su ci ba. To don haka uwa inda na ce maka tallan ɗinyen makauniya ce, da ta san ɗinya ce a kanta, da Ja'oji bai shawo shi jikinsa ba, domin billahi azimu a ruwa ba zai jawo wa Ja'oji mutum 10 ba. Ai na san a ruwa fiye da kowa.
Mutum 10 fa kake.
Wallahi ba zai janyo wa mutane mutum 10 ba.
Yanzu a cikin A cikin gidansa.
a Tarauni wallahi ba mai bin sa mutum 10. Akwai wani banife da wani yaron sa, daga ƙarshe shi ma wahala ta sa ya gudu ya bar shi. Ni na san shi fiye da kowa da kowa. Ai ga bakon rashin sani ne ga ɗan gari ganganci. To da haka idan an ce an dakatar da wannan, ai korarsa ma ta kamata a yi, domin ba shi da amfani a jama'iyya. Ita jama'iyya tana da buƙatar wanda zai janyo mata al'umma. Duk siyasar duniya tana da buƙatar mutumin da yake da al'umma. Don haka nace maka sai APC an gyara.
To amma an rage wa shi gwanin naka magoya ko kuma jigajigan gidansa.
Wa?
Idan aka ce an kore shi ba daga jam'iyya.
Wa?
Shi a ruwan aka ce an kore shi. Ba an rage wa M
Nasiru a ruwa ina ganin kamar abin da muke cewa karahiya. Cin ki banza barin ki banza, haka a ruwa yake a siyasa. Don Allah ka daina wannan. Shi ma ɗin ɗan nawa Ja'oji ai dan bai san shi ba ne, gani yake kamar ya ɗauko wani tallan tsiran mata. Ka san tsiran mata za ka gan shi an yi nashe nashe da shi, mai yana zuba, da sun dangwala su ce wallahi wannan nake so. To abin da Ja'oji ya gani kenan, tallan tsiran mata. A ruwa in gaya maka gaskiya, billahi lazi a ko a siyasa, na rantse da Allah ina siyasa ya shigo siyasa ta korarsa zan yi.
To ka ce wai sai an gyara. Kana nufin kenan yanzu ba ku da ma
Dole sai an gyara, sai an gyara jama'iyya. Yanzu jama'iyyar mu in ka ɗauke Barau radiyallahu anhu, ka ɗauke wannan yaron Kabiru Abubakar Kabiru radiyallahu anhu, ka ɗauke AA Zaura radiyallahu anhu, ka ɗauke wannan yaron Ja'oji radiyallahu anhu, ka ɗauko sun Murtala Sule Garo radiyallahu anhu, Ka gaya min suwaye suke hoɓasa a APC?
Su Abdullahi Abbas fa?
Kai, don Allah, waɗannan kyan wallami, don Allah, Abdullahi Abbas muna magana ma
Ba shi yake jan tawagar ku 'yan jam'iyyar ba a jihar?
A'a, mun yadda ina shan tawaga bisa gatan Abdullahi Umar Ganduje. To shi ma Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya zama mikiya a siyasa.
Mai hangen nesa.
Ba hangen nesa ba, mai cinye 'ya'yan wasu nasa kuma itsira.
To amma kuma ai akwai wani abu da yanzu ya bullo, misali komanda, ana jin kamar ana samun ɗan sato kasa tsakanin magoya bayan su Gawuna da Garo da kuma magoya bayan Barau ɗin da ata ya fito ya ce mafita APC kawai a ba Barau, misali su Garo ya za su yi kenan?
To kai mai ka gani laifi? Ka san Murtala yau da shi ne ɗan takarar gwamna, kowa zai goyi da bayansa. Bayan Barau ka ɗauki mutum uku, kowa zai iya zama gwamnan Kano.
To, kamar suwa?
Honorable Abubakar Kabiru Abubakar, ɗan majalisar tarayya na Bichi. Sannan ka ɗauko Murtala Sule Garo. Sannan ka ɗauko AA Zaura. Ka ɗauko kuma wannan yaron na Taramni, Ja'oji. Su huɗun nan kowa ya cancanta ya zama gwamna a Kano idan babu Barau. Saboda sun cancanta. Yau idan Murtala ne gwamna, za a zaɓe shi.
Ina wanda ya riƙe muku tutar takara a baya?
To wannan sai ka je ka neme su.
A kai baka san a inda yake ba?
A ni ban san inda yake ba wallahi. Ka je ka nemi waɗanda suka san inda yake.
Kwana-kwanan nan fa shugaban ƙasa ya rage ma aikin da aka ba su guda biyu.
To ai kai ka ce shugaban ƙasa. To ai komanda ba shugaban ƙasa ba ne.
Eh, wai ana nuna zai mai da hankali wajen wancan aiki na Mortgage Bank da aka ba shi.
Komanda shugaban Arewa Media Group. To wannan sai ka je ka tambaye shi. Babu abun da yi wa komanda zafi, amma waɗannan su ne jaruman da idan ka ba su tiket a gwamnati bayan Barau za su iya cin zaɓe.
To ai shine dama.
Kuma za mu goyi da bayan su. Kuma mun yarda da su, mutane ne masu alheri, mutane ne masu buɗaɗɗen hannu, mutane ne ba masu hannun jarirai ba.
Quality fa a siyasa?
Duka sun cancanta quality. Murtala Sule Garo ina da quality da zai iya gwamna. Sannan kuma Ja'oji ina da quality zai iya gwamna.
Duk da bai taɓa yin wata
Duk da bai taɓa yi ba. A sannan kuma in baka labari, Abba ya taɓa yin aikin gwamnati ne?
Ya yi kwamishina mana.
Ka ce kawai. A'a, bayan wannan ai abin da ida watan kamar me ake cewa na Kwankwaso, PA ɗin shi ne. Ka fahimta? PA ɗin shi kuma daga nan i zama Kwankwaso ya ci zaɓe ya mai da shi kwamishina. To shi Murtala Sule Garo bai yi kwamishina ba? Kwamishina ma mai girma na local government 44. Shi wannan ya yi kawai na works. Ka gani? Amma za ka ga cewa ya riƙe kwamishina na local government. Ya riƙe kwamishina na local government.
Shi yake nuna cewa yana da ƙarfin riƙe jihar Kano misali.
Shi Wallahi ina da ƙarfi, mutumin da ya riƙe local government 44 ina da ƙarfin da zai iya riƙe jihar Kano. Dama jihar Kano local government nawa ce?
44.
To ya riƙe ta. Ina da ƙarfin da zai iya.
To ai kuma an ce irin wasu rahotanni da irin su ɗan Bello nan suka dinga fitarwa ga abubuwan da aka yi ma da lokacin da ana riƙe da muƙamin kwamishinan ƙananan hukumomi.
Me aka yi? Ni ban san abin da aka yi ba. Gaya mini sai mu gaya duniya. Mu ce kuma daga bakin ka muka ji.
Ai duniya ya sani.
Yawwa, a duniya ta sani ta aka ce me?
Eh, gashi nan ya fito ya ce ga abu harkar diesel ɗin nan, ga inda ake kai, wato ake ɗaukar kamfanin da aka dinga karɓar wannan kuɗaɗen da ake ɗiba karɓar kuɗin diesel ana amfani da su a jihar Kano misali.
To ka gani a bakin ka ma na ji. Amma ni ban ji a bakin kowa ba. Don haka kuma
Duk irin kallon da ake yi akwai wasu badakaloli lokacin da yake.
Jimana. Jimana, duk mutumin da yake leƙa takashin wani, to wata rana sai an leƙa tasa. Haka tsarin duniya yake. Idan matsayinka makirci da bincike, to Allah ya hana bincike, haramun ne.
Za ta ji.
To don haka Murtala zai iya. Amma yanzu gaskiya ne, idan ba a ba Barau takarar gona ba, za mu ci zaɓe ba a Kano. Wannan shine magana ta gaskiya, domin ya fi kowa kyautata wa al'umma. Kuma ya samu damar da sauran ba su da ita. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ai an ce ba ma daga bakin shi wanda ya maganar ya kamata a ji ba. Dan me ma wai yanzu ma ba a ma kai ga gabar da za a fara wannan lissafin ba zai zo da irin wannan magana?
To ai mu abin da muka shirya maganar, so muke Murtala ya zama sanata na Kano ta Arewa. Sannan kuma AA Zaura ya zama sanata na Kano ta Tsakiya. Sannan kuma dama ga wannan fatan da ake masa, wannan yaron Ja'oji ya zama ɗan majalisar tarayya na Tarauni. Ai shikenan faɗa ya rabu. Menene abin yi, menene na cece kuce kuma?
Ga mutane a ƙasa kana cewa faɗa ya rabu.
Su wane ne mutane a ƙasa?
Yanzu ina ka baro irin su Gawuna, ga irin su Inuwa Waya, ga sunan birjik waɗanda duk sai Gwarzo, ga sunan birjik waɗanda su ma sun cancanci wani abu.
To duk Waɗannan ka ajiye su a gefe, ka ajiye al'umma ba yayin su suke yi ba yanzu. Wannan shine magana ta gaskiya.
Kana nufin aka ba waɗannan ciki lafiya baka lafiya, ba wani abu da za a ji ya tashi a cikin APC?
Dan kallo lafiya, mai wasa lafiya. To ai APC dole ne ka haƙura da buƙatar ka idan buƙatar wani ta fi taka ƙarfi. Yanzu duk buƙatar neman gwamna a arewa gaba ɗaya, babu wanda ya cancanta ya tsaya takarar gwamna idan ba Barau ba. In kuma babu Barau, babu wanda ya cancanta irin Murtala. Wannan shine magana ta gaskiya. Kano ta arewan gaba ɗaya. To yanzu Barau gaba ɗaya ya shallake Kano ta arewa, yanzu ina cikin Kano ta tsakiya da Kano ta kudu.